Wannan sabon token ne wanda gaskiya ga baki ɗaya sati 2 da ya wuce aka listing wannan token a kasuwa, aka sa mai liquidity, aka fara trading wannan coins, ana buy and sell. Wanda gaskiya kuma token ne wanda gaskiya ba mutane riba sosai sosai, wanda gaskiya kuma har yanzu lokaci bai kure ba, kowa da kowa zai iya sayan wannan coins, kuma insha Allah kowa zai samu riba da wannan token din. Wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin bidiyon mu. So amma kawai ta danna mu alamar like a wannan bidiyon. Idan muka duba kanan, za ku ga wannan shine token din wanda kamar na ga muku, wannan sabon token ne wanda gaba ɗaya sati 2 da ya wuce aka listing wannan token din, wanda gaskiya kuma ya ba mutane riba sosai. Idan muka duba kanan, za ku ga wannan shine tashin da wannan token din ya gaba ɗaya. Wannan shine gaba ɗaya tashin da wannan token din yayi, wanda gaskiya ya ba mutane riba sosai sosai. Wanda idan muka duba kamar yadda kuke gani, wannan token ne wanda gaskiya har yanzu kowa da kowa zai iya siyan shi. Idan muka duba sunan wannan token din shine Kishimoto Inu. Sunan wannan token din kenan Kishimoto Inu, wanda token ne wanda yake under Ethereum coins, yana kan Ethereum blockchain ne wannan coins din. Wanda idan muka duba kanan, za ku ga wannan shine price na wannan coins a yanzu. Sannan kamar yadda kuke da kanan, idan muka danna kan nan, kamar na ga muku, wannan sabon token ne wanda sati 2 da ya wuce aka yi listing wannan token ne. Kamar da kuke gani, an yi listing wannan coins ne a October da muka fita ba, on 18 October 2021 aka listing wannan coins, aka samu liquidity, aka fara buy and sell na wannan coins a kasuwa. Wanda idan muka duba, gaba ɗaya sati 2 da ya wuce ne aka listing wannan coins. Wanda idan muka duba a cikin sati 2 nan, wannan coins ya samu market cap wanda ya kai kimanin 200 million, 200 million US dollars. Haka wannan coins ya samu na market cap, wanda gaskiya kuma coins ne wanda gaskiya coins yana da yawa sosai ne, wanda gaskiya coins ya samu market cap ne sosai a cikin sati 2 nan. Wanda gaskiya kuma yanzu holders na coins ma ko 10,000 ba su kai ba. So in ka duba kamar da kuke gani, za ku gaskiya coins ya tafi sosai a cikin sati 2. A cewa coins na cryptocurrency kuma coins ne wanda yana da yawa sosai, domin ya fi STEPN yawa kuma ya fi Shiba Inu yawa. A cewa wannan coins ya samu wannan market cap din a cikin sati 2 nan, so gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya zuwa da ɗan lokuta kalilan gaskiya zai iya ba mutane riba sosai. Idan muka duba kanan, wannan shine market cap din shi, wanda ya samu market cap wanda ya kai kimanin 200 million market cap na wannan coins kenan a cikin sati 2 kawai. Abin da wannan coins ya achieving kenan a cikin sati 2. Sai muka duba kanan, wannan shine liquidity ne wannan coins, wanda a yanzu wannan coins yana liquidity wanda ya kai kimanin 11 million US dollars. Shine liquidity ne wannan coins, wanda gaskiya kuma akwai da yaushe gaskiya liquidity ne coins gaskiya yana karuwa sosai, don gaskiya akwai da yaushe gaskiya ana kuma investing akan token din. Idan muka duba, wannan shine kamar dan value din coins a 24 hours wanda ya kai kimanin 4.8 million, shine value din shi na sayan da mutane suke ma wannan coins a 24 hours. Wanda idan muka duba wannan coins din wanda yake kan liquidity ne wannan coins shine wanda ya kai kimanin Ethereum guda 1200. Idan muka duba kanan, shine nan. Sai muka duba kanan ƙasa, ga coins nan wanda shi ma coins an yi ba wani an ɗaura coins akan liquidity kamar yadda kuke gani. Idan muka duba kanan, za ku wannan shine holders na wannan coins din. Za ku wannan shine holders na wannan token din, wanda gaskiya yanzu ko mutane 10,000 ba kai ba a holders. Idan muka duba kanan ƙasa, za ga token din gaskiya ana siyan token din sosai, ana ta investing na mutane wanda suke siya, ana buy ana sell, ana buy ana sell. Za ga mutane kala kala, ga wani ya sai 1 Ethereum, ga wani ya sai 2 Ethereum, wani 4 Ethereum, wani 5. Za ga nan mutane wanda suke investing, ana ta investing akan wannan coins kamar yadda kuke gani. A sha ga mutane ana ta zuba kuɗi ana sayan wannan coins, wanda gaskiya coins yana ɗan yawa sosai. So amma kamar yadda kuke gani, za ku ga sunan mutane ana ta zuba ma coins Ethereum ne, ana ta zuba ma coins Ethereum ne, ana ta siyan coins. Wanda gaskiya wannan coins wanda in Allah ya yarda zuwa ɗan kamar sati 2 haka zuwa wata ɗaya, wannan coins gaskiya duk wani wanda ya saye shi wannan type ɗin, so gaskiya mutum in Allah ya yarda mutum ya samu riba sosai da wannan token ɗin. Wanda gaskiya wannan token ne wanda in Allah ya yarda zai ba mutane riba. Idan muka duba, wannan shine Kishimoto Inu, sunan wannan token ɗin kenan. Ga price ɗin shi a yanzu kimanin 0.0002382 shine price ɗin wannan coins ɗin kenan. Wanda muka duba kamar yadda kuke gani, ga price ɗin coins ɗin da BTC, sannan ga price ɗin shi nan da ETH. Wanda muka duba, ga shawaga tunda na riga na wani uku, market cap na wannan coins shine wanda ya kai kimanin 200 million, shine market cap na wannan coins, wanda ga value din wannan coins a 24 hours na trading din shi kenan wanda aka yi shine 5.2 million na wannan coins kenan. Wanda kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu ba a riga an fara nuna circulating supply na wannan token din ba. So wannan shine token din, wanda gaskiya wannan token ne wanda in Allah yarda zai ba mutane riba. So gaskiya ya kamata kowa da kowa ya je ya samu, ya je ya hanzarta, ya je ya sayi wannan token din, domin gaskiya wannan token ne wanda in Allah yarda zai ba da riba sosai. Idan muka duba kanan, idan muka duba yanzu wannan token yana da holders wanda sai kai kimanin mutane 1775, shine holders na wannan token din, mutane suka sai wannan token din. Sannan ga transfer na wanda ya kai kimanin 27,000, shine transfer na wannan token din. Muka duba da kanan ƙasa, za ga wannan sune holders na wannan coins din wanda suka sai coins din, suka bar coins a cikin wallet din su. Za ga wata wallet din wanda tana da 50%, wanda wannan shine ainihin wallet din na wannan kamfanin. Wani yana da 1%, wani 2%, wani 3%. Sunan da mutane wanda suke sayan wannan coins din. Wanda kuma idan muka duba da kanan, za ga coins ne in seconds ne har yanzu ake sayan wannan coins din. Wannan coins ne wanda in Allah ya yarda gaskiya coins zai bada riba sosai, domin idan muka duba yanayin tashin wannan token a cikin sati 2 kawai, yanayin tashin da wannan token din yayi a cikin sati 2 kawai, idan da wannan token din zai ci gaba da tafiya haka zuwa da wata 1, wata 2, wata 3, so gaskiya wannan token ne wanda gaskiya ko da ce $20 gaskiya ka je ka invest akan shi, so in Allah ya yarda zaka samu riba, zaka samu kuɗaɗe sosai akan wannan token ne. Wanda idan muka duba kanan ƙasa, kai ma inda zaka je ka sayi wannan token din, idan muka duba ƙasa, Zaka je ka sayi wannan coins ne a cikin LBank, wanda insha Allah zan iya maka link wannan wallet ta LBank kasan wannan bidiyon. Sai ka je kai downloading, sai ka je kai create account idan baka yi ba, sai ka je kai deposit na USDT, sai ka je kai trading wannan coins, ka je ka sayi wannan coins a cikin LBank. Idan muka duba kanan, za ku ga wannan sune kasuwannin da wannan coins yake a cikin yanzu. Za ku ga akwai wannan coins a cikin Uniswap, sannan akwai shi a cikin LBank, sai wannan Dudu nan, sai Shiba Swap, sai Protocol, sai BX nan. Sunan wannan su ne waje guda shida wanda an riga an yi listing wannan coins ɗin. So amma suka kai inda zai baka sauƙi, ka je ka sai wannan coins a cikin LBank wallet, wanda in Allah yadda in je baka link wannan wallet ta LBank a ƙasan wannan bidiyon. Wannan ita ce wannan wallet ɗin. Sai ka shiga, ka je ka trading wannan coins, ka je ka sai wannan coins da USDT, ka je ka sai wannan coins, kuma ka tabbatar ka yi holding wannan coins. Don gaskiya wannan coins wanda idan da ka yi haƙuri ka holding wannan coins, so insha Allah wannan coins wanda gaskiya zai bada kuɗi sosai in Allah yadda. Wannan coins wanda in Allah yadda za a samu alheri sosai da wannan coins. Don gaskiya coins, idan ka duba kalan yanayin tafiyan coins a cikin sati 2 ko da yin listing coins, wanda coins yana da yawa, ya fi Shiba Inu yawa, sannan kuma ya fi STEPN yawa. So wannan coins wanda ko da ce $10 ne ko $5 ko $20, ko ka je ka samu ka je ka invest a wannan token ɗin, sai ya koma gefe ka dinga kallon shi. In Allah da wannan token ne zai ba mutane riba. So wannan ka buƙaci wannan bidiyon, haka wanta ka danna alamar like a wannan bidiyon.